Irin abin da ya shafi kifi, irin abin da ya shafi lemon kwalba, irin abin da ya shafi biredi, irin abin da ya shafi soyayyen ƙoyi, duk abu ne wanda zai hana gyambo warkewa. To aka samu wannan mutanen sun ɗauki garin habbatus sauda da zuma da tafannuwa ana haɗiya aka ba wa mutum, a wata 6 aka nemi cutar kansan nono aka rasa a jikinta. To wannan yana gwada wa duniya cewa musulmai suna da kayan aiki, amma su bacci ya dame su. Wayannan mutane muna da cututtuka a nan da muka lissafa su wanda muke so mu ɗan tattauna a ƙarƙashin magunguna wadda manzon Allah ya faɗa shine nasi, da ƙarƙashin magani tajruba shine binciken wasu mutanen kirki. Mu duba mu gani, tunda bature da likita ya yi adalci ya ce bai da cutar diabetes, menene mahangan likitocin addini da shawarwarin da suka bayar? Na biyu, da cutar hawan jini, menene mafita da shawarwarin malaman addini da kuma itatuwa na tajruba? Da cuta na amradin tanaffus, shine cutar asma ko bronchitis, da kuma mata waɗanda suka ɗauki lokaci ba su aihu ba ko suka samu cikin, wasu abubuwa likitocin addini suka ba su shawara, da waɗanda suke da matsala na amradul hasasiya, shine masu cutar fata, wani tajruba aka yi a kansu kuma aka samu magunguna masu inganci. Sannan da cuta na pneumonia wanda ke damun jirajirai da ƙananan yara, da cuta kuma ta sikila wadda har yanzu duniya suna ta ƙoƙari akan gano maganin, amma ƙarƙashin hadisin da annabi ya ce babu cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar da magani, da kuma hadisan da annabi ya ambaci cewa ice kaza yana warkar da ciwo in ba mutuwa da tsufa ba, da icen da annabi ya ce yana warkar da cuta guda bakwai. To ƙarƙashin waɗannan muke so a gurguje mu ji menene magani. Amradus sukar, cutar diabetes, cuta ce waɗanda likitocin zamani suna iya ƙoƙarin kula da mutane da ba su shawarwari. Amma daga cikin abin da ake gani shine mu musulmai muna da magani kai tsaye daga Annabi Muhammad. Kamar yadda Dr. Abdul Na'im ya ce, ana iya warkar da mutumin da ke da cutar amradus sukar ta hanyoyi guda biyu. Imma a yi amfani da magani nassi, ko a yi amfani da magani tajruba, ko a yi amfani da magani wadda manzan Allah ya ambata. Daga cikin magungunan nassi guda uku wadda malamai sun yi bincike sun ce dukkaninsu akwai nassin hadisi ƙarara daga Annabi Muhammad, kuma an ɗora mutane a kai kuma an warke gwargwadon imanin mutum. Na farko shine habba da muka kawo hadisi a kanta na Bukhari. Na biyu sai qassal hind al-bahari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tana warkar da cuta guda bakwai. Imam al-Bukhari ya kawo hadisin. Ita ma qassal hind al-bahari kala biyu ne, akwai ahmar, akwai abyad. Akwai kalan uniform ɗin jikin ɗan agajin nan, akwai kuma kalar fari. Akwai qassal hind al-bahari, akwai qassal hind al-barri. Sannan da hulba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku riƙe ta a magani. Annabi ya ce da mun san darajar hulba da an je rige-rigen sayarta da awun zinariya. A ce ba za a baka hulba ba sai ka ba da awunta daidai da awu ka cika zinari, shine awun kudinta. Annabi ya ce da kun bayar. Sai na Umar ya ce tunda manzon Allah ya faɗi wannan magana, babu cutar da za ta same ni face hulba Allah ya warkar da ni. A nan suka ce waɗannan magunguna guda uku za a iya amfani da su a waje ɗaya dangane da mutumin da ke amfani da diabetes. Wani lokacin akan samu mutum yana da hawan jini yana da diabetes. Wani lokacin kuma akan samu mutum yana da diabetes bai da hawan jini. To amma mu ɗauka yanzu yana da diabetes ɗin kuma yana da hawan jini. Me zai amfani da su cikin wannan itatuwa guda uku? Mai littafin Al'athar wal Quluz li Tibbi Sha'bi ya ce Qasal Hind al-Bahari ita kadai an samu tana warkar da cutar diabetes. Domin ita bayan diabetes ma hatta amra da shalal, irin masu ciwon rabin jikin nan, da mata waɗanda suke da matsala na uduwi ko fibroid ko ovarian.
Da namiji wanda yake da matsala na da'aful jins, wanda cutar prostate ko ciwon sanyi ya haifar masa. Kuma ƙasar hindal bahari an gano cewa tana da tasiri sosai da sosai akan duk cutar da ta samu huhu. To sai suka ce da a ɗauki garin ƙasar hindi cokali ɗaya, sai a ɗauko garin habbatin sauda, amma sai ya zamto asalin burud ko kuma ya zamto daqiq gari. Kamiya nasu ya zamto mutasawiya, domin ita ƙasar hindi tana ɗaci. Sai a samu hulba, ita ma kar ta wuce cokali guda. Sai a haɗa su waje ɗaya. In aka haɗa su waje ɗaya, sai kuma a sami kowanne ana ɗaukan cokali guda ɗaya ana shan sa sabahan qabla al-futur, mana da safe kafin mutum ya karya, sai ya samu ruwan zafi, sai ya tafasa, sai ya zuba maganin, sai ya rufe. In ya kai minti 5 ko minti 6 zai iya sha da tukan, zai iya tacewa. To idan mutum ya sha kuma ba a so ya ci komai. To daga cikin abin da suka yi magana shine duk wani mutumin da yake da cutar diabetes ko bai da diabetes, to ya guji tara kitse a jikinsa. Domin idan kitse yawa mutum yawa da ciye-ciye marar amfani, nan ne za ka je asibiti kana fama da kasala da haki da ciwon zuciya da hawan jini, sai a ce kana bodan shuga. Yasa suka kafa mana sharaɗi na kiyaye cin abu da shan abu. Suka ce ina so shine samu, in garin Allah ya waye, ka ci abinci yadda ya kamata ka ƙoshi. Da rana sai ka ci abinci madaidaici. Da magariba kuma abin da za ka ci a cikin abin da ka ci da dare da safe kar ya wuce 1 bisan 3. Amma ana yin sallah magariba, daga 'ya'yan itatuwa sai kuma abin da ya shafi ruwa mai ɗumi ko shayi. Shayin ma ba a son madara, saboda duk lokacin da kake cin abu mai nauyi mai maiko ka kwanta, to ciwon kafa fa ka haɗu da shi, domin dai dinga haifar maka da uric acid. Shi yasa in ka ɗauki Argungu, ka ɗauki Gwandu, ka ɗauki Jega, ka ɗauki Birnin Kebbi, ka ɗauki inda na sani nake faɗa. Gashi nan garin sai ka wuce gada ka je garin Gulma. Gulma. Duk wanda yake ciwon kafa waɗannan yankuna, kar ya ba wa sanyin ƙashi hukunci, ya bincike abin da yake ci ya kwanta. Jama'a, babu yadda za a yi a sha fura da nono, a ci nama, a ci kifi, a tsakaninka da kwanciya bai wuce minti 30 ko awa baka ce za ka yi lafiya a rayuwa, ba zai yi ba. Na farko, ita kanta ƙodarka kana wahalar da ita, domin kana ba ta aiki ne wanda ya fi ƙarfinta. Sannan na biyu kuma, waɗannan abubuwa ne da suke haifarwa. Kuma daga cikin alaman da zaka gane cewa ciwon kafanka ta uric acid ne, ba sanyin kashi ba ne, shine duk lokacin da ka kwanta, kafin ciwon yayi nisa, zaka ji kafanka da jikinka yayi tsami, kullun so kake a matsa kafan. Sannan daga nan gwiwoyinka da dunduniyar kafa, in ka daɗe kana tsayuwa a sallah, da ka je yana damunka. Sai idan gwiwa, sai baya, surƙuƙun sallah ya dinga gagaranka. Sannan kafaɗinka za ka ji kamar an ɗora maka kaya. Sannan sallar asubahi da ƙyar kake zuwa, kuma baccin safe baya isan ka. Ga haki wani lokaci, kuma ga bushewan baki kamar mai azumi, ga zafin jiki. Kuma wannan kafa an ka matsa da tafiya sai ka ji yana zafi gwiwan. To wannan aka ce waɗannan abin da kake ci ka dakatar da su, ka rabu da su. Kuma baka da wani maganin da ya wuce magani guda ɗaya, shine ganyen mangwaro guda 25 zuwa 30 tare da fiyota guda 4 a tafasa. Suka ce in dai uric acid ne, in Allah ya daka rabu da shi. To yaya za a yi a ce ka rabu da shi? Shine sai kai bankwana da shan fura da nono da daddare, kai bankwana da cin nama da daddare, kai bankwana da cin kifi. Suka ce da kai abyad don mutum abin da suka ce, da abin da yake da nau'in starch, Duk abin da yake da starch ka guje shi. Ita fa dare, yanda Abu Marwan al-Andalusi yake cewa, yace idan ka kwanta cikin dare baka yi ciye-ciye ba, a ta rikicewan ciki da lalacewan ciki ma Allah zai kubutar da kai. Amma duk wanda zai ci abinci, har ma ya buga misali, ya ce ko sahur za ka yi, ka ci abinci baka daɗe ba ka kwanta, ya ce za ka wayi gari cikin wahalan azumin kuma cikinka zai lalace. Kuma duk wanda yake cin abinci ya kwanta, za ka ga kullum yana kukan basir, shine bayan gidansa da ƙarfi kuma yana jima kansa ciwo. Babu laifi, suka ce magariba na yi, ka gama ciye-ciyenka, cikin dare kuma sai ka nemi 'ya'yan itatuwa ka ci. In kana da hali, babu 'ya'yan icen da ya dace da namiji kuma yake masa amfani kamar batik, shine kankana. Suka ce namiji in yana yawan shan kankana, suka ce wannan ruwan kankanan da fitsarin da yake yana wanke masa duk wani datti ne na mara kuma yana ƙara masa lafiya. 'Ya'yan kuma in mutum yana ci, suka ce duk mutumin da yake da matsala na kuzari, da izinin Allah yana samun sauƙi. Shine ma suka yi ja'ija, aka ce da ɓawon da cikin wanne fi amfani? Wasu suka tafi cewa inda mutum zai dinga cin ɓawon ma, suka ce ya fi cikin lafiya. Shi na suka buga misali, suka ce ko dabba ne kake ba ta ɓawon kankana, kyan jiki da lafiyar da za ta yi ya fi wanda ba ta ci. To suka ce in ba za ka ci ba kuma to ka dafa. To in mutum ya kiyaye wannan, yana da cutar diabetes, to da izinin Allah cikin kankanin lokaci suka ga ya samu sauƙi. Amma suka ce zai sha da safe kafin ya karya, da rana bayan cin abinci, da dare kafin kwanciya. To mai diabetes ba wai fa yana shan wannan ya warke ba, a'a, sai ya kiyaye doka guda uku. Na farko, ya ci abincin da likita ya bashi amma mai amfani. Na biyu, ya yawaita shan ruwa. Na uku kuma mutum ya yawaita motsa jiki. Amma motsa jiki ba wai kai ta gudu a garinku ba. Ka ɗauki wani tafiya na minti 30 zuwa minti 30 dawowa, tafiyan da za ka tabbata da kayi kayi gumi. Ka dawo gida ka yi wanka ka zauna ko ka kwanta, duk wannan babu laifi. Sannan na biyu, ana warkar da cutar diabetes da wani ganye. Nan ne kuma da mu samu saɓani da ku. Sunan da na san shi da Hausa daban, sunan da kuka san shi daban. Amma da Turanci ana ce masa, botanical name ɗinsa shine Chancafedra. Sunansa na Turanci shine Stormbreaker. Sunansa da Hausa kuma shine geron tsuntsaye. Ha? Kun san shi? Ya yake? A'a, ya yake? Eh, a'a. Yaya girmansa yake? Yana girma? Shine. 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 Kamar ciyawa. Shine. Shine. Da kun ga wannan ganyen? Assalamu alaikum. Wannan ganyen, iya binciken da aka yi, sinadaran da suke jikinsa da aka yi bincike ta fuskar kimiyya, da aka lissafo magungunan da yake warkarwa, ƙarƙashin wannan binciken sinadaran jikinsa, aka ce yana da cututtuka da ya gagari duniya guda uku. Kun ga a likitance har yanzu ba a gano maganin hepatitis ba, har yanzu ba a gano maganin diabetes ba, har yanzu ba a gano magani na cutar kansa kai tsaye ba. To shi wannan ganyen, in kana da mai ciwon suga, da saiwansa da ganyensa da 'ya'yansa, in aka dafa, magani uku yake wa mai diabetes. Ganyen ya masa maganin hawan jini, saiwan ya yi masa maganin diabetes, 'ya'yan kuma kadai in aka dafa, namijin da yake da cutar suga yake da rauni na ɗaukewar sha'awa, suka ce in ya haɗa shi ya dafa yana shansa. Amma yaya zai yi?
Kusan dalilin da yasa itatuwa da ganyayyaki ba su mana amfani, hanyar da muke sarrafa shi ne akwai kuskure. Wani inda zai je tsinko ganyen ko ciyawar sai ya tsallake kashi. Wani kuma ruwan da yake biyowa ta wajen ruwan kwata ne ya bi ta kansa. Sannan na biyu kuma wajen busar da shi, shi ma ba ma binciken waje mai tsafta. Za ka iya busar da abu ƙadangare ya hau kai, baka san inda ya fito ba. Za ka iya busar da shi tsaka ta hau kai ko ta yi yawu ko wani abu. Za ka iya busar da shi gizo-gizo ya hau kai ya yi fitsari. Za ka iya busar da shi inda kake busarwa dabba mafi hatsari, mafi girman cutar da yake taɓa hantar mutum shine kyankyaso. Za ka iya barinsa kyankyaso ya zo ya hau kai, kuma ka zo ka niƙa ka ce za ka sha. Shi sa aka ce duk wani magani na ice in jiƙa shi aka ce a yi, akwai hatsari a shansa. Dafa shi ma aka ce akwai adadin da ake so ya kai, saboda wannan adadin wutan zai ƙona ƙwayoyin cutan. Idan kuma adadin bai ƙona ƙwayoyin cutan ba ka sha, sai ya zama babu waraka, sai dai ciwo ya ƙaru. Kamar mutumin da yake cin ganye ne na salad a cikin garin Kano, idan ba Allah ya sa ya samu mai tsafta ba, idan wurin da ake masa bayi da kashin mutum ne ko ake masa bayi da ruwan kwata, aka ciro daga gonan ba a wanke shi ba, aka kai kasuwa, wanda yake mai kasuwa bai wanke ba, aka zo aka saya, aka ɗauro inda aka sayan, wanda zai yanka ma irin masu tsiran nan ne waɗanda ba sa tsaftace jikinsu. Domin jama'a akwai hatsari wajen wajibi ne a jawo masu sana'an hannu a koya musu tsafta. Za ga mutum yana sana'an nama ko yana sai da kifi, za ga ƙudaje suna bi, ba damuwarsa ba ne. Za ga gefen inda ake kilishi ko ake yanka nama ga kwata, sannan kuma ga asalin inda ake yanka naman ƙudaje da kansa yake kora ƙuda, ƙudan sun dame shi, kansa sun dame shi. Sannan haka da a sarrafa wannan naman. Sannan yajin da za a dafa, da za a zuba a cikin naman, shi kansa ɗanɗanon da yake cikinsa yana da hatsari da yawa. Ga gishiri. Haka dai zo da magariba ɗin nan ya haɗa wuta. Lokacin da yake haɗa wutan nan, duk wani datti da ka sani da shi ake zuwa haɗa wutan nan. Bayan an bula wannan naman da wannan hayaƙi, ƙaddara da magariba mai sallah ne, ya je ya yi sallah da hannun da ya yi tsarki, ba sabulu zai sa ba, ba wankewa zai ba, da hannun da ya tsarki ko da kashi ya yi, idan ya wanke ya zo ya sallah magariba, in kai ne kwastoman farko, da wannan hannun za a kama a yanka maka naman. Sannan kuma wannan hannun shine zai karɓa kuɗin, ba a san daga inda kuɗin ya fito ba. Haka dai sa a cikin aljihunsa mai datti ya ciro ya riƙe kuɗin hannun dama da hagu, kuma da wannan hannun hagun ake riƙe naman, hannun dama na yanka naman. Kuma kabejin nan ba wanke shi ake ba, ɓare shi kawai ake a daddatsa a sa, kana a ƙara maka yaji, ana ƙara maka yaji. To waɗannan hanyoyi ta yaya za mu yi mu kuɓuta daga cututtuka irin waɗannan cuta ta zamani? Ita kanta ƙazanta fa guba ce wadda take sanya cuta wadda ba a warkewa da wuri. Me yasa amai da gudawa in ya shigo al'umma baya fita, hukumomi su yi da cewa ƙazanta ce? Dole can kafedra idan mutum yana tafasa ta yana sha wannan gairan tsuntsayen, suka ce mutumin da yake da ciwon hanta na hepatitis a bashi wata 6 da izinin Allah, in zai sha ƙaramin cokali da safe kafin ya karya, ya sha da rana, ya sha da yamma, ya warke. Mai matsalar ƙoda, tsakuwar ƙoda, in zai tafasa ganyen adadin da bai wuce babban cokali ba, ruwan da bai wuce girman fiye wata ba, ya sa ya kwana, da safe ya sha, ya sha na kwana 3 zuwa sati, tsakuwar takan fashe kuma ta fita da izinin Allah. Mutumin da yake da hawan jini, ganyen kawai ake buƙata ya tafasa, ba sai ya sa saiwan ba, amma ana buƙata ya kiyaye abubuwa kamar haka. Mai hawan jini, duk wani abu mai maiko da zai dinga sanya masa ƙiba da kitse ya guje shi, sannan kuma ya guji cin gishiri da duk wani sinadari na ɗanɗano. Shi yasa aka yi ittifaƙi aka ce duk duniya, kowace maraya ta duniya, to ɗan ƙauyen marayan ya fi ɗan marayan lafiya.
Aka ce me dalilin ku? Suka ce domin su suna cin tsabtataccen abinci ne wanda babu guba a ciki. Shi yasa nake gassaka maganan ta hanyar ƙauyukanmu na arewacin Najeriya. Ɗan ƙauye duk wadatarsa, hawan jini da shuga da basir da ɗaukewar sha'awa baya damunsa. Shi dai ka bar shi da matsala na bai samu dace na waɗanda za su gwada masa addini da bin annabi ba. Amma duk wani rukuni na lafiya da zumunta da mu'amala, ɗan ƙauye ya cika. Ɗan ƙauye idan ya ci abinci da safe, zaka ga an kawo masa karinsa, mutum 10 za su ci amma mutum biyu za su yi ci. Sannan bayan ya ci wannan kuma, mai ƙosai da ta zo ya saya ya ci a lokacin, mai waina za ta zo ya saya ya ci a lokacin, kuma zai tura a je a so masa koko a safen ya sha. Kaga ya ci abu huɗu. Sannan bayan ya ci wannan, in ya tafi gona baya tunanin zai ci wani abun da yake mai nauyi sosai. Inda rana ne a garin bai wuce a sha fate ba ko a sha kunu ko ya dama furan da ake magana a kai, ba a sha da daddare. In ya dawo kuma ba zai sake fuskantar abinci ba sai da daddare. Da daddaren nan kuma in ya ci abincinsa, shi ɗan ƙauye yana cin abinci ne tsakanin magriba da isha'i. Kuma in ya ci abinci tsakanin magriba da isha'i, baya kwantawa, zai hiransa ne har zuwa ƙarfe 10 ko 11. Kuma in ya tashi ya shiga cikin gidan nan, baccinsa zai. Irin waɗannan cututtuka mutanen ƙauye kuma suna motsa jiki yadda ya kamata. To duk mutumin da yake da ciwon diabetes, idan zai dinga shan wannan geron tsuntsayen so huɗu a wuni, ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da yamma. Ina ƙara maimaitawa, babu wata saɓani ta fahimta ko kuma wani fito na fito tsakanin likitan musulunci da na asibiti. Inna ma abin da aka samu, likitocin asibitin su suke faɗa da likitocin musulunci. Amma likitocin asibiti na musulunci sun yadda a je wajen likitan asibiti ya yi bincike ya gano, in bai da magani kai kuma ka zo. Manzon Allah ya ce babu ciwon da Allah ya saukar sai da magani. Duk dokar da likita ya kafa maka, kai ƙoƙari ka bi. Sannan na biyu, akwai wata bishiya wanda mu a can ake ce mata bishiyan gidan masu kuɗi. Da turanci ana ce mata masquerade. Duk wanda ka gani a gidansa to mai kuɗi ne. Kun gane bishiyar? Wata doguwar bishiya. Kun gane ta? Akwai tagarin nan? Wata doguwar bishiya, kunnanta kamar na mangoro. Akwai a gidan honorable. To wannan bishiyan, wata rana ina zaune cikin iyayenmu manyan ƙasa na sarauta, sai ne buga yake cewa ɗansa ne yake gaya mu, ya ce mahaifinsa yana da ciwon suga da hawan jini shekara 20, amma Allah shi nasararsa ya daɗe yana shan magani, amma bai sha maganin da ya ji daɗi da ƙarin lafiya har ya mance da wannan shugan ba, kamar wannan ganye guda 30 da ruwan da bai wuce fiye wata guda 4 ba. Yawwa, gashi nan. Da wannan bishiya tun daga ganyenta har sassaƙenta har saiwata magani ne. Domin ita wannan bishiyar idan mutum ya ɗebi guda 20 ɗinta, 30 ya tafasa, bayan ta yi maganin hawan diabetes kuma tana maganin hawan jini. Sassaƙenta da saiwarta kuma in mutum yana tafasawa ga matan da take da matsala na fibroid, ko da an ce za a mata aiki, in ka ɗora ta akan wannan so uku a wuni, da izinin Allah in aka yi sati 2 zuwa sati 8 ba za a je a yi aikin ba sai an ga canji. Tama me yasa muke shan magani na itatuwa da na musulunci muke cewa ba mu warkewa? Aka ce ba mu bi ka'ida ba ne. Duk maganin da aka sha na ice ko ganye yana fara aiki a jikin mutum ne daga sati 4 zuwa sati 8. Ashe kaga sai ka yi haƙuri, kamar yadda Allah ya ce wa manzon Allah, sanuqri'uka
سنقرئك فلا تنسى.
Lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yawaita karatu, Allah ya ce masa Wallahi shi ne.
Dama waɗa mun gane shi.
Yanzu wannan sai da shi ake?
Akwai daji da yawa.
To kun san wani abu? Wallahi al'azim, inda aka sai capsule ɗin wannan daga 20,000 ne zuwa 10,000 capsule ɗinsa. Kuma yanzu masu matsalan ciwon hanta na hepatitis, kun ga yadda yake da saiwansa, me kuke ce masa a nan garin? Wallahi shi ne. To wallahi kun san wani abu? Wannan abun ni na san wanda ya sa kuɗi mai yawa a kawo masa shi. Wallahi, wallahi abin da ya gaya min kenan. Kun ga yanzu wannan? Kun ga wannan? Yanzu mutum ya busar da shi, in zai niƙa, a nan gaya muku yadda suke haɗa maganin. In sun haɗa maganin, a turance suna ce masa immune system. Idan suka busar da wannan, suka niƙa shi, sai su kawo ganyen zogale da garin zogale, sai su sa ganyen zogale da 'ya'yan zogale, sai su kawo masa citta, sai su kawo masa tafannuwa. In ya zama gari, mai ciwon sikila in ana bashi a cikin madara, a cikin sati 8 suka ce ake samun waraka da izinin Allah. Wannan shine Cankafedra. To shi kadai yana maganin ciwon hawan jini. Wannan dogon bishiya, ganyenta guda 30 yana maganin ciwon suga kuma yana maganin hawan jini. Sassaƙensa da saiwarsa kuma, in namiji yana da matsala na mafitsara sakamakon an ce ƙwayoyin halittarsa baya iya aihuwa, suka ce zai iya tafasawa, amma adadin kar ya wuce gram 200 ko 400 da sassaƙen da saiwar. Shine ka nemi wanda bai wuce tsayin yatsanka ba guda 5, jijiyar kenan. Sassaƙen kuma ya zama faɗin hannunka wanda bai wuce ɗaya ba ko biyu. Ruwan kuma aka ce kar ya wuce fiye wata guda 8. Za ka iya sa masa tafannuwa don saboda in akwai bacteria ya cire. Za ka iya ƙara masa da citta kuma don ya ƙara masa sinadarinsa ƙarfi, yana cire cutar da yake raɗaɗi a jikin mutum. To idan mutum yana shansa, yana da taimakawa wajen matsala na rashin aihuwa ga namiji ko ɗaukewar sha'awa wanda ba aihuwa yake so ba. Sai cuta ta uku, ita ce cuta ta ulcer. Daga cikin binciken da Dr. Abdulna'im ya yi, ulcer da Larabci ana ce mata qurhatul mu'addada. Ita ulcer an gane cewa duk mafi yawan waɗanda suke kamuwa da ita shine waɗanda suke sakaci da karyawa akan lokaci. Duk mutumin da za ka yi hira da shi ce shi fa baya karyawa sai ƙarfe 1, to ka jira tsufansa ko girmansa. Duk lokacin da ulcer ta kama wannan, ba ta masa da wasa. Kuma irin ulcer da take wahalar da su irin gastric. To idan yanzu kana da mutumin da ulcer ta kada shi, ko da aman jini yake yi, akwai wani abin da mutanen ƙasar Larabawa suke yi, sai kaga ko da aman jini ne, in dai ulcer ta kada shi, kana ba shi a wannan lokacin da ya samu relief, amma fa za a ɗora shi akan magani. Shine sai a samu ƙanƙara a fasa shi, sai a kawo madara. Sun kasa madara kashi uku, amma mu a nan kashi ɗaya muke da shi. Larabawa suna da laban, suna da halib, suna da zabadi. Laban shine suka ce wadda ake iya sarrafa ta, an ciro daga jikin saniya, an dafa shi, an sa chemical ko wani abu. Halib shine wanda ya taso daga jikin saniyan ba tare da an dafa shi. Afwan, laban shine wanda aka yi processing ɗinsa. Halib kuma shine wanda ya fito daga jikin saniyan ba tare da an tafasa ko an masa wani abu ba. Zabadi kuma shine irin su yogurt.
wanda aka yi shi da waken soya. To idan aka samu laban ko halib ɗin aka zuba masa kankara, ko Peak milk aka zuba masa kankara, ulcer ko da aman jini mutum yake, a take a lokacin ana samun rigakafi na gaggawa. Jama kuma ga maganin da suka ce mai ulcer zai warke, mai hawan jini zai warke, mai matsalar kitse na zuciya zai warke, mai rashin bacci zai warke, sannan kuma mutumin da yake fama da matsala na kunci da damuwa na depression da anxiety, suka ce shi ma zai warke da izinin Allah. Mutumin da yake da matsala na ciwon jiki, wanda in ciwo ya tashi a rasa inda yake damunsa, suka ce shi ma an yi amfani da shi zai warke. Shine aka ce mutum ya nemo 'ya'yan wata itaciya da ake ce masa cassia seed. Ita cassia seed ice ne wanda a cikin Afirka babu ƙasar da Allah ya albarkata kamar Najeriya. Najeriyan kuma jihohi guda biyu ne suka fi yawa, shine suka ce da Kano da Jigawa. Ko ƙasar China ma a nan ta kafa sansani, take ɗiban wannan ma'adanai, take zuwa ta sayar ta so mata kawo mana. In ka je sayan gwangwaninsa na Nescafe ɗinsa, duk son kuɗinka sai ka saya 10,000. Kuma kwata-kwata in shansa za ka yi cikin ƙaramin cokali, ba za ka sha shi na sati 3 zuwa sati 4 ba. Ɗan China idan ya kama ka, za ka iya sata ma ɗan China kuɗi ya yi haƙuri, amma in ya buɗe, in ya sa ka a wannan inda suke gyara wannan 'ya'yan maganin, in ka ɗiba masa ko gwangwanin madara zai iya koranka. Kullum ana zuwa a ɗebe shi a Najeriya a fita da shi. Hukuma ta ƙi sa kai ta nemi 'yan ƙasan su gane menene amfaninsa, ya za a sarrafa shi. Yau an wayi gari itatuwan guda biyu ne, da cassia da Cassia occidental. Ƙasashen duniya, Cassia occidental a ƙasashe irin su Korea da South Korea da North Korea da China, su duk ciwon da ya damu mutum, in aka je asibiti aka yi magani, aka yi magani ba a warke ba, in suka ɗauka suka fara baka cikin sati 1 zuwa sati 2, in Allah ya da an nemi ciwon a rasa. Da wanda ake tunanin diabetes ne, da wanda ake tunanin ciwo ne wanda yake wahala, da ciwon zuciya, da matsala na mafitsara, in aka ɗora mutum na sati 3 zuwa sati 8 South Korea, za a nemi ciwon a rasa. Ba wani abu ba ne, 'ya'yan tafasa ne da kuma 'ya'yan rai ɗore. Ba ku san rai ɗore ba? Me rai ɗore? Na'am? Na'am. Na'am. To shine rai ɗore. Tafasa ma ba ku san shi ba? To ku saurara ku ji. ‘Ya'yan tafasa, idan mutum ya sami ‘ya'yan tafasa aka soya kamar yadda ake soya gyaɗa, aka niƙa ta zama kofi. Shine cassia seed coffee. In ka ɗauki ƙaramin cokali ka sa a ruwan da ya ɗan bai kai fiye wata ba, da safe kan ka karya ka sha, da yamma ai da rana ka sha, da yamma ka sha. Abin da zai fara faɗa da shi ne duk wani datti da guban da yake cikin ka sai ka yi gudawa. Sannan na biyu, waɗanda suke fama da matsalar ido na rashin gani ko eye leprosy, shine mutum idonsa ya yi ja kamar an dake shi, ko mutum yana gani hazo-hazo, amma duk mai ganin hazo-hazo sai ya daina shan ruwan sanyi da siga. A yau in ka rage shan zaƙi, ƙarfin idon ka ƙaruwa zai. A yau in ka rage shan abu mai sanyi, ƙaiƙayin ido da hazo-hazon ido zai ragu. A yau in ka rage sanya sa farin gilashi, yana taɓa ƙwayan ido. A yau in ka rage kallon waya da daddare lokacin da ka kwanta ka kashe wuta, idon ka zai dawo da kyau. Da masu kallon kwamfuta. To wannan 'ya'yan idan aka same shi shi kaɗai ana shan sa, yana maganin cutar ulcer. 'Ya'yan tafasa aka soya a ruwan zafi ake so a sha. Sannan mutumin da ƙiba ya masa yawa, masu ƙiba su gane, a lokaci ɗaya ka rame sai a zarge ka baka da lafiya. Amma me ake buƙata ya ragu? Tumbi da kuma gurɓataccen kitsen da yake cikin jikinka. Ai in ka zama baka da ƙiba ma, ko aure ka je ma sai a rena ka.
Amma mai ƙiba ko bayi da kuɗi yana da kwarjini. Sai dai Allah ya kiyaye barayi su kama ka a hanya. An gane? An fahimta? To saboda haka in kana shan sa a hankali zaka ga cikin yana sauka. ‘Ya'yan tafasan a soya shi, amma suyan da za a masa fa kar ya ƙone, kuma suyan da za a masa ya sha wuta, kamar dai gyaɗa yadda ake soya ta. A'a, yashi kuma? A'a. A'a, to shi ba da a sa yashi ba, dan aka haɗa shi da yashi ba za a iya raba shi da yashin ba, yana da ƙanana bai da girma. Sai dai a soya shi shi daban. Kuma kafin a soyan ma, kuna ji? Kafin a soyan ma sai an tsaftace shi, an tabbatar da babu tsakuwa ciki. Dan ƙasa a cikin magani yana rage wa magani ƙarfi. Idan aka soya, to kullum da daddare, ai da safe, in yana sha, kun ga matsalar gani? Da matsalar ƙaiƙayin ido, da matsalar tumbi, zai dinga sauka kitsan a hankali, a hankali, daga sati 4 zuwa sati 8 ɗin nan. Sannan da rashin bacci, matsalar rashin bacci, da matsala na kunci da damuwa, da matsala na hawan jini. To muhallin shahid ɗinmu shine na ulcer. Duk mutumin da yake sha, Allah yana raba shi da ulcer cikin ƙanƙanin lokaci. To ganyen tafasa kuma, duk mutumin da yake da matsala ta fata, dan da iya samun mutum kullum in damuna yi wasu ƙuraje suna fito masa. Wani kuma ba damuna ba ne, kullum in yayi tafiya yana samun ƙaiƙayi. To maganin da ake yi na fata, wanda har yanzu an yi bincike ba a samu maganin da Allah ya sa masa albarka yake cire cutar fata a ƙanƙanin lokaci ba, suka ce ba kaman ganyen tafasa. Amma ganyen tafasan kaman yaya ake so, in busasshe ne kar ya wuce ƙaramin cokali, in ƙaramin cokali ne kar ya wuce sau biyu. Sai kuma hanyar da naga mutanen da suka ci gaba suke yi, ana niƙa 'ya'yan a haɗa shi da ruwan sabulu a dinga yi ma yaro wanka da shi, ko kuma ana haɗa ruwan a kwaɓa shi da zuma a shafa jikin yaro, ko kuma ana kwaɓa ruwan zallansa da ruwa a shafa jikin yaro a bar shi na awa 1 zuwa minti 30, sai a kawo ruwan zafi a wanke. Bayan ya sha aka masa haka, duk cutar fatar da yake da shi da izinin Allah, Allah yana iya warkar da shi. Domin kai naka shan magani ne, waraka yana hannun Allah. Sannan an gane cewa dukkan mutumin da yake shan ganyen tafasa ya haɗa da 'ya'yan tafasa yake sha, magani uku yake masa lokaci ɗaya. Ya cire cutar fata, ya cire matsalar ido, ya cire kuma cutar da take cikin jini na jikin ɗan adam. To sai mata waɗanda suke fama da matsalar ciki. In mace tana fama da matsalar ciki ko rashin ɗaukar ciki, ne ake dubawa a fahimta na likitocin addini? Suka ce sai a tura ta asibiti a yi duk binciken da aka san ake yi wanda yake hana haihuwa. Amma daga cikin ƙanƙanin bincike da suka yi shika ce akwai amradul udwi. Wannan ciwo shine zaka ga mace su da dama tana samun zafi lokacin mu'amala da miji. Zaka ga tana yawan ciwon mara. Zaka ga tana complain cewa al'adanta yana wasa, ko takan ɗauki lokaci ba ta yi al'ada ba. Takan samu tsananin ciwon baya tare da kuma tashin zuciya. Wata in tana da waɗannan cututtuka, ko da mijinta ya kusance ta, yana gama rabuwa da ita, abin da ya shiga zai dawo. Matan da take da irin wannan ciwo aka ce in ta samu ciki zai iya zubewa. Wannan matan me ya kamata ta yi amfani da shi? Ana amfani da magunguna kamar haka don magance cuta na amradul udwi. Na farko akwai wani ganye, shi kan na san babu shi a garin nan. Babu shi. Duk wanda ya kawo ganyen kuma na bashi motar honorable. Wasu ganye shi ne parsley, da larabci bakdonus. Babu. Bai da suna da Hausa, balarabe ne ganyen. Inda ake samun ganyen ga duk Najeriya waje ɗaya ne, Jos. Su ma Jos kun samu ne saka samu?
Turawan mulkin mallaka da suka zo bariki, kun san duk inda suka zauna su ai suna ɗan lambunsu. To a sanadinsu aka samu wannan ganyen. Wannan ganye idan ka je Abuja, me sunan suka sai da abin nan? Farmers ne. A Farmers Market. Wallahi na 1000 sai maka sati. Ina mamaki ina ga yadda ake sayan sa arha. Allah ya sa ka su ji kuma su ƙara kuɗi don suna da wannan matsala. In ka sayi na 1000 zai ishe ka sati. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya sa masa albarka. Ban taɓa ganin maganin da yake ganyen da yake maganin ciwon kafa ka sha shi yau da safe, yau da dare, gobe da safe ka tashi ka yi tafiya ba sai wannan ganye. Sunansa parsley da Turanci, da Larabci bakdunus. Shine fa wanda aka ce idan mace al'ada ya daina zuwa mata tana tafasa shi ta sha, al'adan zai zo a take cikin lokaci da ikon Allah. Shine fa aka ce in mace tana haɗa shi da citta da tafannuwa, tana tafasa shi da ruwa, ko ɗanka yana fitsarin kwance, in dai ciwon sanyin mara ne Allah zai warkar da shi. Shine fa aka ce namiji in ya shekara 10 yana da matsala da iyalinsa, in zai sha na sati 8 suka ce Allah ya rabu da shi. To ita wannan mata mai matsalar rashin aihuwa shi za a ɗora ta a kai. Idan kuma aka ba a same shi ba, to za ku ɗora ta akan ganyen gwanda. Shi kuma ganyen gwanda ana so ne a tafasa mata shi da tafannuwa. To sai kuma ta samu cikin, menene za ta yi wajen rigakafi cikin ƙanƙanin lokaci? Shine suka ce duk mace mai ciki in tana so ta kuɓuta daga abu uku na hatsarin ciki, ta kuɓuta daga me? Daga ciwon diabetes na ciki, ta kuɓuta da hawan jini na masu ciki, ta kuɓuta da matsala na ciwon zuciya na masu ciki. Aka ce ganyen mangwaro guda 20, fiye wata guda 4, tun cikin na wata 1 in ta fara shansa, suka ce har zuwa lokacin da za ta yi naƙuda da izinin Allah za ta samu sauƙin naƙuda ba tare da ta sha wahala ba. Wannan shine ayan tafasa. Shine in an soya niƙawa ake yi. To ganyen mangwaro game da mai ciki tafasa shi za ta dinga yi. Amma kamar yayi kamata ta sha, shi na aka ce ta sha kar ya wuce kofi guda. Sannan mace mai ciki ana buƙatar inda hali mijinta ya dinga sama mata waɗannan abubuwa kamar haka. Na farko, cikin 'ya'yan itatuwa suka ce babu icen da ya zama munasib da mai ciki kamar tuffa. Na biyu aka ce mace mai ciki ana so ta yawaita shan batir, shine kankana. Na uku aka ce mace mai ciki ba a so ta ci gwanda, in cikin yana sabo zai iya zubar da ciki. Gwanda yana zubar da ciki. Sannan aka ce mace mai ciki inda hali ana so mijinta ta dinga yawan cin ayaba. Lokacin da ta zo naƙuda kuma an samu daga cikin littafin Al-Mustadrak fi Sahihain, matar Annabi tana da fahimtar za a iya amfani da Alƙur'ani ƙarƙashin aya ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha ka annahum yawma yarawna ma yu'adun lam yalbasu illa sa'atan min nahar balagh Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da kuma Allahumma rahmataka arju fala takhilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ni kullah la ilaha illa anta Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla Allahu Allahu rabbi la ushrika bihi shay'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Aka ce wahala da za ta sha na naƙuda bai wuce zara gashi a cikin gari ba. Za mu tsaya kan magana na ƙarshe, shine dangane da abin da ya shafi magidanta. A magidanta nasiha da shawara nake so in bayar. Babu burgewa, babu kuma ci gaba game da yadda mutane suke so su mai da al'amuransu Kamar yadda mata ne suka sa magidanta haka. Da inda kaga magidanci ya kai magidanci, in kuka keɓe da shi, abin da zai fara ma kuka shine magani na gyaran gida. Wannan gaskiya ba laifinku ba ne. Ko kuka yi sake kuka bari matayenmu suka zama 'yan bariki. Wata mata guda biyu suke juya matan aure. Matan da aure fi ƙarfinta ko take aure, da matan da 'yar bariki ce, da matan da ta kasance ma bata san darajar iyayenta da auren ba. Su ne suke bi, wai matan da ta rabu da aure na shekara 10 ita za ta ba wa matan aure shawarar zama a gidan miji. Ba ɓatan basira. Wayannan magungunan mata da ake zuwa a yi ta ba wa matanku suke sha, shine suke sha suke ƙure muku maneji. Kai ma sai ka je ka sha, kai kuma sai hawan jini, sai bugawan zuciya. Amma me ake buƙata na farko? Na farko fa nutsuwa ake so tare da biyan buƙata. Shi kuma abin da ake so shine ga abubuwan da suka lissafa wanda namiji in ya riƙe su da izinin Allah duk wannan matsalan ya rabu da su. Kusan me ya kamata namiji yi? Shine kullum ka samu kankana. Ban san ka tsadan garin nan ba. Ya na ₦100 yake? A mai kyau fa. Ina irin yankan nan na irin na Abuja. Muna maganan kankana wanda ya amsa sunan kankana. Ba ₦100 ko 200? To, kuna ji? Kar ka nemi wannan ƙaramin ƙwallon, domin shi bai zama kankanan ba. In ka samu na ₦100, sai ka samu ɗanyen citta babba guda ɗaya, sai a kankara bayan kankanan, sai a kankara cittan, da cittan da tafannuwan sai a yanka su, sai a haɗa su, a niƙa su gaba ɗaya, sai a matsa ruwan. In baka da diabetes ka sa zuma, in kana diabetes, in baka diabetes ka sa zuma. Wallahi idan mutum ya ɗauki wannan hanyar ya yi sati 4 yana sha, in abin ya zauna a jikinsa ko ya yi wata bai sha ba, yana nan a jikinsa. Ko kuma ka dinga tafasa, dan maza mafi yawa sanyi ne ke damun mutane. Ko kuma ka tafasa ganyen gwanda da citta da tafannuwa da ɓawon kankana fa, wallahi shi ma ana samun nasara, fitsarinka kamar man gyaɗa. To za ku iya sha da mace. Yara ƙanana kuma in ana so a musu magani, duk gidanka a kuɓuta daga cutar sanyi, a samo kaman kankanan, kaman irin wannan wanda kuka ce na ƙwallon, a samu kaman ƙwallo madaidaici guda ɗaya, a samo tsamiya kaman guda 8. Yanzu muna maganan fa matarka ɗaya, 'ya'yanka guda 4. Tsamiyan a samo kaman guda 8 ko 10, sai a samo citta kaman guda 3, tafannuwa kaman guda 4, ganyen mangoro a samo kaman guda 20, ganyen gwanda a samo kaɗan madaidaici, sai albasa rabi, sai a zuba ruwa wanda ya kai kaman fiye wata guda 10, sai a ɗora a tukunya, sai ya kai minti 30 sai a tace. To duk magidanci da iyalansa suna sha, in dai matsalar sanyin mara ne, in Allah ya da rabu da shi. Sai kuma wanda yake so matarsa ta yi kyau, jikinta yi kyau, gashi na? A samo ganyen gwanda, a samo tafannuwa, a samo citta, a samo kankana, a samo tsamiya. Tsamiya guda 10 inda kai da iyalanka ne. In kuma kai kaɗai ne guda 4. Kankanan kuma kare wuce na ₦100. Gwandan kuma kar a sa babba, a rabi don yana da ɗan ɗaci. Akwai magidanta masu zafin fitsari har sai an sa musu roba. To wannan in mutum yana shan su, in Allah ya yarda, duk matsalar sanyin mara, hatta fitsarin kwancen yaranka da laulayin da yara suke, in Allah ya yarda ka rabu da shi. To na ƙarshe shine mutumin da yake so matarsa tafi kowace mace kyau, Lafiya, jikinta ya kyau, har gashinta ma ya dinga tsirowa. Shi aka ce kowane rana dai iya saya mata kan apple guda 12, ta ci da safe, ta ci da rana, ta ci. Na wata 6. Wai me yasa kuke haka? Na wata 6 bai yi ba?
Bismillah. Jama'a, mun saurari wa'azi da kuma faɗakarwa daga bakin azarta haka nan ko daga bakin shi. To bari ɗan ƙari takwan har ai sanarwa ko daga bakin Dr. Abdulwahab Abubakar. Kamar yadda muka sanar ɗazu, akwai kuskure ga sunan mahaifinsa, amma da yanzu Dr. Abdulwahab Abubakar ko? A ba Gombe, Gwani ne, sannan kuma Bauchi. To muna roƙon Allah ya saka mu malam da alkhairi. To malam, kusan kamar yadda muke magana da Honorable Mansur yanzu, Honorable na son ya ɗan riƙe muna malam a ɗan ja 'yan kwanuka saboda waɗannan fa'idodin da yake ɗauke da su. To bi iznillahi gobe bayan sallar magariba zuwa isha'i akwai lakcar da malam zai yi a garka Sheikh Umar Abubakar Sadiq nan bayan asibiti, gobe tsakanin sallar magariba da isha'i kenan. Allah ya kai mu rana kuma abin nan, na kwaita da gobe ko? To gobe Asabar da sahe, ko in ce da ƙarhe 2 na rana, insha Allahu akwai waɗannan ɗaliban da suka koyi ayyukan hannu su 436. To za a yi bikin yaye su kuma insha Allahu malam akwai abin da zai faɗakar a wannan wurin bi iznillahi gobe Asabar kenan a Ima Allah nan Nizamiya Primary School bayan sallar azhar ƙarfe 2 na rana. Sannan Allah ya kai mu magariba shine zai yi tagarkan malam Sheikh Umar Abubakar Sadiq. Sannan in Allah ya kai mu ranar Lahadi akwai wannan biki na walima yaye ɗalibai su 136 da waɗanda kuma suka haddace Alkur'ani su shidda. Insha Allah su ranar Lahadi ƙarfe 9 na safe ne ila masha Allahu a makarantar ta buɗe kenan, makarantar Malam Nura. To idan Allah ya kai mu rana Atanet shine ake gayyatar waɗanda suka da 'yan masaniya a ɓangaren lahiya, karatun lahiya, abin da ya shahi yara da ma da cijawan mata da yara matasa, mata ake buƙata. To malam, ba maza ba, malam insha Allah zai shiga da su, zai fa'idantar da su, a samu kowace tana da biro da kuma littafi na rubutu, zai karantar da su insha Allah 'yan su fa'idodin za a fa'idantar da su. Amma ana neman waɗanda suke da wata masaniya a ɓangaren karatun lafiya insha Allah. Ƙarfe 4 na yamma a nan Nizamiya inda aka yi wannan yayi ɗalibai ɗin insha Allah ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 6 ranar Litinin kenan. Zuwa 6 insha Allah za a tashi. To akwai faɗakar da malam ya ce akwai na mata ne. A mai da mata kenan da safe ranar Litinin a nan ima Allah, saboda ayyukan da suke da maraice da sauransu ko. To shikenan sai a yi waɗanda suke da masaniya a ɓangaren lahiya, sai ya zamanto da cijawan mata da matasa dukansu. Ai tun da rana guda ce kila, wai da yake Monday rana aiki ta yake son ya nuna wai masu aikin gwamnati majoratin masu karatun lafiya. Akwai da cijawa musamman to shikenan a taƙaice dai mata su za su zo da safe, misalin irin ƙarfe 9 kenan malam ya yi ko 10, 10 zuwa kilan 12 yana wadatarwa awa 2. Su kuma maza su zo da yamma a abin nan ƙarfe 4 zuwa 6